Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Rabbi ajirna fi musibatina. Ya Rabbi ajirna, ajirna ya Allah. Babu shakka abin wanda suka faru ɗan tsakanin nan a jihar Borno na kisan gilla da aka yi wa bayan Allah, da abin da ya faru a Zamfara, da abin da ya faru a jihar Katsina, abin a koka ne, da jihar Sokoto abin a koka ne, abin a baƙin ciki ne, abin a istihza'i ne ga Ubangiji. Ya Allah, don girmanka, Allah ka ceci wannan nahiya ta mu ta Arewa. Allah, waɗanda suke wa wannan harkoki na ta'addanci, Allah, waɗanda suke yi waɗannan hare-hare da wanda suke sa su, Allah, don girman ka ka san su, Allah ka fi mu sanin su. Ubangiji Allah, Allah ka yi mana maganin su. Allah ka bayyana mana su duniya ta san su domin mu guje su. Allah ka sa su fuskanci hukunci a nan duniya, ƙasƙantacce, wulaƙantacce, sannan kuma azabarka tabbatacciya ce gare su a ranar alƙiyama. Allah, duk abin da suke bauta mawa, Allah ka gajiyar da shi kamar yadda za ka gajiyar da su cikin ƙudurarka. Allah ya saka mana abubuwan da suke mana. Allah ya kawo ƙarshen wannan kashe-kashe da ake yi a wannan nahiya ta Arewa. So suke yi su rage yawan mutanen Arewa, domin mutanen Arewa suna da yawa a wajen zaɓe, suna kayar da su. Allah, wannan ita ce manufar. Idan ita ce manufar, Ubangiji Allah, kar ka ba su abin da suke nema. Idan ita ce manufar, Allah ka kunyata su duniya da lahira. Idan ita ce manufar, Allah ka gajiyar da su. Allah, suna yin haka ne domin suna ganin sun isa. Allah, kai ne isasshe. Allah, suna yin haka ne saboda suna ganin su mallaki abin duniya. Allah, kai ka ba su. Allah ka amshi. Allah, suna yin haka ne saboda suna ganin wato suna da dogaro ga manyan ƙasashen duniya wanda suke ziga su, suke ba su mafaka, sannan kuma suke taimaka musu iya taimako. Allah, da su da mataimakansu, Allah ka tozarta su, Allah ka gajiyar da su, Allah ka watsa ne su, Allah kar ka sa su yi nasara akan mu bi izinin ka wa rahmatuka ya rabbal alamin. Babu shakka duk mumini zai yi baƙin cikin abubuwan da suke faruwa a wayannan nahiyoyi na Arewa. Kuma kowa ya sani cewa wayannan nahiyoyi, nahiyoyi ne da al'umma musulmi suke fafutukar rayuwa. Ba a dubi wannan ba, aka zo aka shiga cikinsu ake masu kisan gilla, kuma shugabanninmu suna gani. Ya Ubangiji, saboda halin da mutanen Borno suka shiga, ya Allah, cikin rahama ka kai musu tagomashi, ka ba su shugaba na gari, wato Gwamna Zulum, wanda ya tsaya a kan rayuwarsu, a kan kare rayuwarsu da dukiyoyinsu. Ya Ubangiji, yadda ka azurta jihar Borno da wannan gagarumin bawa naka, Allah ka arzuta jihar Zamfara, wadda a yau ta zama mayanka. Allah ka arzuta ta da Alhaji Dauda Lawal Dare. Ubangiji Allah ka sa ya shugabanci jihar Zamfara bi iznika wa rahmatuka ya rabbal alamin. Allah ka arzuta wannan ƙasa da jajirtaccen shugaba wanda ba zai gani ya ƙyale ba, wanda ba za a taɓa rai ɗaya ba ya haƙura. Allah, wanda yake kai, Allah ka yi masa allura ta musamman, ka tashe shi daga halin ya da yake ciki. Allah ka ƙarfafi zuciyarsa ya fito ya yi aikin da ya alƙawari. Allah ka yarda ka amince, kuma babu abin da ya gagare ka ya Allah. Ma zalika alaika bi aziz. Ya Rab, ya Rab, ya Rab.